Sumayya.
Barka da warhaka, barka da sake zuwa tashar YouTube ina Kundin Sumayya, wanda ni Sumayya Abubakar nake wato kawo muku kamar tattaunawa da mutane, labarai na gida da na waje da dumi su, inda kuma zan faɗa ra'ayina game da wayannan labaran. Saboda haka dole wannan channel na faɗan ra'ayinka ne. Channel ina babu ko ɓatanci ko kuma wani cin zarafi ko wani abu, a'a, kawai labari ne zan faɗa, sannan kuma in faɗi menene ra'ayina game da abun. Sannan kuma ina cewa masu kallon channel ɗin cewa duk bidiyon da kuka kalla, zan so in ji ra'ayoyinku game da wannan abun da na kawo muku kenan a ƙasar comment section ɗin. Idan har yau kuka fara ganin fuska na, suna na Sumayya Abubakar, kamar inda na faɗa a baya, zan so ku danna subscribe saboda ku dinga jin labarai masu daɗi da kuma abubuwa da suka shafe mu, wato na al'ummar mu na yau da kullum. Da wannan kuma sai dai ce mu garzaya cikin tattaunawar mu na yau, saboda kamar yadda kuka ga baƙuwar fuska, yau na zo da wata baƙuwa ne saboda wannan abun da za mu yi magana a kai abu ne da ba zan iya zauna in yi magana shi ni kaɗai ba. Yau wato a baƙuwanmu na yau ita ce Fatima Abubakar. Barka da zuwa, Fatima. Fatima dai ita nurse ce, midwife ce. Idan kana neman unguwar zoma, yawara mai wanda za ta karfa aihuwarka, ga ta nan. Idan kana neman wanda za ka yi tambaya abubuwa da suka shafi asibiti, ga Fatima. Idan kuna da wasu tambayoyi mata game da fannin aikinta, kuna iya yin tambaya a ƙasan comment section, kuma zan iya sani in zan iya dawowa da ita ko a yi magana akan wannan abu. Nan yau dai maganan da za a yi a kai shine wato maganan domestic violence, duka a cikin aure. Kun gane, tsakanin mata da miji. Abin da yake faruwa kenan yanzu nan, wanda kusan ina ga zai kai sati ɗaya ana ta magana back to back a kan social media, wato a kan Instagram kenan, ake cewa wata Abimbola da kuma mijinta, wanda shi babba ne, aka ce babban ɗan kasuwa ne, IVD, cewa sun samu matsala wanda har ya kai ga mutuwanta. Labarin dai ya koma baya, bari in koma baya in fara baku labarin. Kina ji, Fatima? Abimbola ina a shekara 2019 ta fito, ko da ke ba ita ta fito ba, labari ya fito cewa mijinta ya duke ta, kuma lokacin tana da ciki wata 8. Da ya duke ta har sai da ta sume, ta shiga koma tukuna ya daina dukanta. So aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Malaman nurse, kuna in mutum yana koma yana jin magana mutane?
Akwai wani school of thought that is waɗansu masu tunanin cewa mutum yana ji, amma gaskiya ba lallai ba ne mutum yana ji, ko da yana ji daga nisa ne, kuma psychologist ne. Wannan is just a school of thought, amma gaskiya ba lallai ba ne Cewa mutum yana
Babu wani tabbaci. Saboda mutane ma wasu zaki ga inda ake cewa za a ce to ai ko mutum ya tashi ma, in ka tambaye shi zai ce shi bai ma san komai ba.
Akwai school of thought ɗin da suke da cewan duk abin da yake faruwa kusa da mutumin nan yana iya ganewa, kamar irin su nuna ma mutumin so, yi mai kalamai masu jin masu daɗi, cewan ya dawo, kuna son shi, kun gane, Da irin wayannan abin.
Daɗi. Masoyan shi na jiran shi.
So yana iya affecting yanayin yadda zai tashi da wuri ko kuma yanayin yadda zai dinga ƙara lafiya a lokacin da yake kwance a haka.
To, da wannan dai shine wato matan ta shiga koma a wannan shekara. To bayan ɗan watanni, ina ga wata 1 zuwa 2 haka, sai ta farfaɗo. Sai ta koma gidan iyayenta ba. To a shekara na 2020, lokacin ana COVID ɗin nan, sai ta koma gidan shi. Inda mutane a social media ransu ya ɓaci sosai. Suka ta magana cewa bayan mu muka zo muna ta karfan bakin ki, yanzu kuma kin koma gidan shi, me yasa? Sai ita ta fito ta ce ba kowa ya cire idon shi a aurenta. Ita dama ba ita ta fito da shi social media ba, saboda haka kar kowa ya sa baki in aka ganta an koma da mijinta. A lokacin yana mane kamar ina ga tana da ciki ko na uku ko na huɗu kenan, saboda yanzu yaran su biyar. So a wannan shekara na shekara 2022 ɗin nan shine labari ya fito cewan matan nan ta sun yi fada da mijinta, kuma ita ta kunna wa gidan wuta. Amma kuma duk da akwai wutan nan, mijin nan na dukanta har zamana kamar ya zo ya ture ta a cikin wannan wutan. Sai aka ce ai an kai ta asibiti saboda ta ma ƙone ma da ba za ka ma iya gane ta ba. To social media ta ɗau magana, kafin ma ina ga kwana 2 haka shine ta rasu. Allah ya cika wanta, kuma 'ya'yansu biyar yanzu nan.
Mutane sun zo, kowa na nuna fushin shi da cewa me ya kai ga faɗa da har za a kunna wuta haka. Sai kuma a hakan in kuma bayan mutuwanta tukuna, sai mijinta shi kuma ya fito, saboda ana zargin shi ya kashe ta. Shi kuma ya fito a nashi a ƙoƙarin saboda ya cire, ya kare kansa daga wannan zargin. Sai ya fito da bidiyoyi, yake cewa bidiyo na farko ya nuna motan shi ne da ta ɗauki dutse ta fasa mai mota, sannan kuma da kunnen shi da akwai jini ta fasa mai, yana ta magana yana zaginta. Sannan kuma sai wani bidiyo aka ga cewa yana mota ne amma yana faɗa da surukar shi, wato maman matan shi, tana ihu tana cewa, "Mugu, ka ba ma 'yata cutan kanjamau, ka cuce ta, ka zalunce ta, ka yi asiri da ita," irin wannan dai zage-zage. Shi ma yana zagin ta, "Ko ma ki koya ma 'yarki tarbiyya," irin wannan abun. Kullum da abun ƙara fitowa, saboda zan ce har a yau a social media ana faɗa, saboda faɗa ma ya ƙaurace tsakanin wata influencer, wato na social media kenan, Blessing CEO, da kaninta, wani dan uwanta, ba sani ko kani ba ne ko yaya, inda suke magana, saboda ita ta dan ba da nata shawara, kisa kowa yana da gudumawar shi da zai faɗa. So shi ma sai fito yake cewa bai kamata tana irin wannan abu. So yanzu ana ta zage-zage dai tsakani. Labarin dai babu daɗi saboda rai ya tafi, kuma ba tun yau aka saba irin wannan domestic violence da har zai kai mutum ko namiji ya mutu ko mace ta mutu ba. An saba yin wannan abun, amma kuma al'ummanmu ba sa taimakon mu, saboda abu ɗaya ne zai hana matan nan fita daga wannan auren, shine me za a ce, me duniya za su ce. Wallahi ko mun ƙi ko mun so, ba a yi wa mata adalci idan aure ya ƙare. Namiji zai zama auri saki, kuma za a dinga cewa sunan shi auri saki ne, yana yayi auren mata 10, 10, kuma mata suna auren shi. In mace ma za ta aure shi, za sake wani sabon biki. Amma idan mace ce ta taba aure ko da so ɗaya ne, su an fara kiranta bazawara, an fara walakanta ta kenan. Al'umman aka ganta ana kyamatanta, kamar ita ce ta irin haka kawai ne ta ce ban so zaman auren ba. Wannan abun shine ya ni a nawa tunanin ya ƙara sa matan nan ta koma. Amma dala, menene ra'ayinki dangane da wayannan abubuwa?
Gaskiya kin ga irin wayannan abubuwa na domestic violence suna faruwa sosai, kuma a mafi yawan lokaci zaki ga cewa ba abu ne da mutum zai iya fitar da kanshi kasafai ba, saboda mu a Najeriya gaskiya muna ɗaukan mental health, that is lafiyar ƙwaƙwalwa, ko kuma muna ɗaukan shi da wasa. Gaskiya ba ma ɗaukan shi da muhimmanci. Zaki ga irin wannan situation din ba ita kawai ba, hatta shi mijin nata suna buƙatan a ce da sun tafi suna ganin irin Wanda zai taimaka musu, Gwanaye ƙwararru a ta fannin ƙwaƙwalwa da kuma mu'amala da rayuwa gaba ɗaya zai taimaka musu, saboda yanzu nan zaki ga kila shi yana da anger management, that means yana da matsala da fushi, ko kuma ita kuma wa ya sani ko ita ma tana da wani matsalan nata, kuma kin ga suna zaman tare.
Counselor. Gwanaye, ƙwararru. Na aure haka. Fushi.
So duk abin da mu'amalan da zaki ga kuna yi tare, amma kuma kuka ga cewa zai iya kawo matsala a cikin lafiyanku ku biyu, that means it's a toxic relationship.
Toxic, in ana magana ma toxicity shine kaman abu da kullum babu daɗi.
Babu daɗi.
Faɗan shi ya fi jin daɗin yawa.
Like, Zai iya kawo irin abubuwa irin haka, ya kai ɗaya da ya cuci ɗayan a fanni na ko a lafiyan shi na Jiki ko kuma a lafiyan shi na ƙwaƙwalwa, saboda wani lokaci domestic violence ɗin nan ba wai sai ka ɗaga hannu ka duki mutum ba.
jiki. Haka ne.
Wa'yansu a maganganu ne da kalamai da zaka gaya ma wani, zaka ga inda zaka kawo mutum ya ji baya ma kaunan kanshi.
Kaman kwanaki akwai wani bidiyo da na taba gani, wata 'yar arewa ce ta fito tana kuka cewa mijinta ba abun da kullum sai ya aibanta ta. Ya aure ta irin bata da wani kiba sosai, amma da ta sun hayayyafa, amma in ya ganta kullum magana mara daɗi yake ce ma, irin kina da kiba, kin ƙara kiba, kin yi kiba, kin ya kiki dalaji ki fa kaza kaza irin.
Wannan shine Tabbas, kuma yana kawo ciwowuka irin na ƙwaƙwalwa, zai iya kawo ta zama bipolar, irin mutum yau yana Depressed, yau kana lafiya kalau, gobe kai kana cikin bakin ciki.
Sai ta zama depressed. Yana farin ciki. Kuma aka tambaye ka baka ma san me ya kawo sa ba.
ko kuma ka zama depressed yawara Ko kuma ma ka gani mutum har ya kai ga yana neman ya ɗauki ran shi da kanshi da kanshi, saboda baya ganin cewa shi ya cancanci a so shi.
Duniya na son shi. Yana rayuwa.
So baya ganin ya cancanci ya yi rayuwa. Wani lokaci kuma sai ka gama ai shi ɗayan yana nuna maka cewa babu wani abun arziki a tattare da kai, sai ka yadda ai wannan bawan Allah shi taimaka ma yake yi, kuma ba haka ya kamata ba. Kowa yana da mahimmancin shi. Idan kuna tare da mutum a cikin rayuwa, ya kamata ku dinga ɗaukaka juna ne, kuna ɗaga juna. So da zaran an samu akwai irin matsalan ga Ko ku je ku samu masana masu kwakwalwa da kuma zamantakewa da juna da za su iya yi muku magana, su bari kowa ya faɗi nashi. Wani lokacin magana ne ma kawai mutum yake buƙatan ya yi. Idan aka samu magana, a samu wani hanya da kai tun da kana da fushi, wani hanya da zaka iya dinga channeling fushinka, ka huce fushinka ta wani hanya, ba wai ta hanyar dukan mutum ɗan adam irin ka ba, balle kuma ma wanda kake cewa kana so. Akwai hanyoyi kala-kala da zamu iya bi. Idan a Najeriya ma gaba ɗaya zamu ɗauki wannan fanni da mahimmanci, zamu ga cewa abubuwa da yawa zai zo mana da sauki, saboda abubuwa da yawa suna faruwa da mu, wa'yansu tun suna yara ne abin ya faru da su, amma ba a samu an je an samu masana ba, ana ganin shi kawai ba matsala ba ne. Sannan kuma mutum yana yaro, duk abin da yake kawai za a ce, "Ah, yaranta ne, yaro ne, in ya girma zai bari." Wani kuma tun daga lokacin ne matsalar take faruwa.
Kila ya buge kai ko wani abu.
Tabbas.
Ko kuma wani kuma ya tashi Kisan in za a zo Najeriya, gaskiya ba mu yarda da mental health sosai ba.
Yana da wani ciwo a hakan.
Duk da dai yanzu nan muna irin kan muna wayewa game da wani abubuwa, amma da ba mu yarda da shi ba.
Kuma wajibi ne, yana nan.
Har yanzu din ma zan ce kawai ana ganin kawai a in kai mutum ne kawai kai hankali.
Har yanzu, har yanzu. Yawwara.
Ba a san cewa wasu ana haifan su iyayen shi lafiyar su kalau, amma za a iya haifan shi da wani matsalar kwakwalwa.
Shi da wani matsala. Ba wai kuma wai yin kanka bane ko karfinka bane kai da baka samu wannan, baka shiga wannan damuwa na mental health ba, kamar irin shi depression din, ciwon damuwa kenan. Ba wai yin kanka bane, ba wai kuma shi wanda ya samu wannan ciwon damuwan irin ba shi da irin karfin imani bane ko wani abu.
da kanshi
Ciwo ne kuma zai iya faruwa da kowa, kuma over lokaci ne, inda dai ciwon malaria da typhoid yake, yana iya kama koma waye ne a kowane lokaci. Shi ma wannan haka yake, Ciwo ne.
Matsalan kawai ba mu sani ba. Ba mu sani ba, so ba za a san ko mijin matan nan a'a yadda lafiyar shi kawai saboda fushin shi ne, saboda akwai wani fushi, kuma mun san addini ya ce fushi fa dole ka san inda za ka yi da zuciyanka, kaka bari fushi ya dauke ka ka aikata wani abu da zaka zo nadama ne definitely.
Da za ka yi.
To shi mutumin ba za a san cewa a yana hayyacin shi ba, saboda ka duki mace har ta shige coma, ta taso, ta dawo gidanka, sannan ka ci gaba da dukanta, har ya zama na kuna faɗa ta ƙona wuri gida, instead ka yi yunkurin ka ja ta ku fita waje, wai ka tura ta cikin, like, abun ma kawai ya zama na kamar shi gaskiya shi ya zo kamar yana da matsala, yau da gobe kuma sai shi ma ya sa mata na even ita ma ta tashi saboda cikin mental abuse ya sa ta ta zama kamar taɓaɓɓiya ita ma.
Taso, kuma still ka ƙara ci gabawa da dukanta. Ka san cewa akwai matsala. Ka san cewa akwai matsala a kwakwalwa. Ita ma tana da nata matsalar
Saboda an san normally in kamar mace da namiji suna faɗa, an san ƙarfin mace, namiji ya fi na mace.
Ya fi na mace.
Kila tunanin da ta yi kenan, to tun da haka ne bari in taɓa shi inda ran shi zai ɓaci, shine ka ƙona gida. Amma kuma ka ƙona gida kana cikin gidan, dukansu akwai matsala.
Har za ka ce
Shi yasa no matter what, gaskiya akwai magana da ya ce aka ce in har ka tura 'ya'yanka aure, dole sai ka lura da su, sai ka ƙara kula da su, 'yan uwa su taya juna, mu sa ido ma juna. Gaskiya irin wannan abubuwan suna faruwa da yawa. Kuma ni a nawa ra'ayi, duk da dai kin koma ta mental health sosai, amma ni a nawa ra'ayin kafin a nemi matsala ma mutum ma wannan harkan kwakwalwa ɗin nan, ya kamata a fitar da mutum daga cikin wannan kangin nan.
Definitely.
Auratayyan mu yanzu nan da yawa, in gaskiya an zai ma magana aure ko sai mu yi watanni ana kai. Auratayyan mu na yanzu nan yawanci wallahi ba daɗi. Yawanci daga rashin fahimta inda auren yake. Gaskiya just because iyayenmu suna ba lallai bane a ce a su suna yi da kyau, because wani zai tashi mahaifin shi na dukan mahaifiyan shi ne, shi kuma yana ganin kamar eh ai shine namiji, shine in nuna cewa na isa a gidana, ka duki mutum. So irin wannan sai shi ma ya fara ya tashi yawara, ya tashi shi ma yana dukan matan shi.
Tashi yana
Kai kuma kana nan mace kina zaune, ke kuma a gida an koya miki cewa a'a, in abu ya faru ki faɗi ra'ayinki. Shi kuma a ganin shi faɗin ra'ayinki shine yake nuna cewa kina mai rashin kunya.
Rashin kunya.
Irin waɗannan saɓanin tun farko yana farawa daga fahimtar juna. Kuna soyayya, a soyayyan kuma sai kun fahimci juna, yaya yake ɗaukan abu, idan na faɗa mai abu ya yanayin fushin shi, ya yanayin fushinta, because domestic violence ba kawai mace ne ke dukan namiji, ba namiji ke dukan mace ba, mata ma suna dukan maza kuma su mutu.
Lokaci haka. Daga kowane bangare.
Yawa, so da irin wayannan abubuwan ya kamata gaskiya mu zauna a fahimci matsalan. Kuma mutane ba yau ba, kin ga an yi wannan abun farkon shekarar nan ne ko kuwa a shekarar da ya wuce ne, wata ma haka ta mutu a gidan mijinta saboda duka. To dole ne wai ni fushi na mako ba ƴan uwan mijin bane, because mu yi maganan gaskiya, kowa nashi yake so. Ƴan uwan miji definitely su za su so, kila mijin ta zai ce eh kullum yana son ki, ta musu korafi yana son ki, so za a je a roƙan iyayenki a ce eh ki dawo yana son ki.
Amma 'yan uwan ki fa, 'yan uwan mace da ake duka, ko kuma 'yan uwan, in kai ne dai ake duka, 'yan uwanka ne laifi. Duk da wasu sun zo mata, kin gane?
Ni dai gaskiya nake ganin ba laifin 'yan uwan ba ne.
Wasu sun zo Haka wasu sun yi magana sun ce wai ai babu uwa, saboda wasu sun ce in har maman ta san yana da matsala haka, me yasa bata fitar da 'yarta ba? Sai aka ce ai babu uwar da za ta ba ma 'yarta shawara ki bar gidan miji.
Ita ce. Ta Ita ce.
Abin da kawai zaki ke ne da kike ciki, in kika ce mama ba zan yi ba, sai uwar nan ta ce to ni ma ina bayan ki, ina goyon bayan ki.
Wannan ke ce zaki yi wannan.
Amma babu wanda dan uwa sai dai su ce amma ni fa a tunani na fa wannan irin abun ya kike, me kike so? So in aka tambaye ki sai ke ki faɗa. To matsalar shine mata, ko in ce mutane, ana tsoron fita daga aure, especially amma mata sun fi fuskanta wannan abu. Mata suna tsoron fita aure saboda al'umma. Wallahi duk da mu ne za mu ce kina zaune a wurin zaki mutu, still mu ne za mu sake magana cewa ta kashe aurenta, ta fito ta yi ma mijinta kazafin yana dukanta, irin waɗannan abubuwa. A'a, bazawara ce, kai zaka auri bazawara? Sai ya zamana kamar ta zama wata annoba a al'umma, ta zama wani abun ƙazanta, ana tsananta. Irin wani abubuwan yana sa mata da yawa su zauna a gidan mazajensu. In aka fara maganar domestic violence ɗin nan bai yi ba, amma babu inda za a yi ka ɗauki yariyan mutane ko 'ya'yanka.
Amma in za su duba.
Yanzu nan zamani yanzu ma ba a dukan 'ya'ya. Akwai wani abu da punishment ɗin kama yaro ma zai saba. Yaro ma ka saba mai da duka yana kawo reni, zai zo ya rena ka.
Babba.
Balle babba. Yariya iyayenta su ga cewa ta girma ta ma yi 'ya'yanta, su kawo maka ita, sai ka ɗauke ta, ranka ya ɓaci ka duke ta. To ina labarin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ran shi ya ɓaci ma fita yake yi? Ka fita mana. Kuma wallahi akwai wani abu, Fatima, da fushi. In kina fushi a lokacin zaki ba abin da zaki faɗa ba. Amma in kika ba wa kanki ɗan mintuna ki ce a barin bar awa ɗaya, zaki ga fushin nan ya fara Ya fara sauka.
Ya sauka.
Bayan awa 2 zaki ga abin da kika yi tunanin ki awa 1 da ya wuce ma ba za ki ma yi shi ba yanzu.
Haka ne. Amma a daidai lokacin nan in kika ce za ki yi wannan abin da yake zuciyanki, za ki iya fusata ki abin da daga baya za ki zo ki yi nadamar shi. Amma kuma mafi yawan lokaci za ki ga abin da maza suke yi ko kuma su masu yin violence din, idan suka yi shi za su ga ko daga baya a still an zo an ba su haƙuri, still an nuna cewa ai ba su yi wani abu mai laifi ba. So ya riga ya tashi a cikin zuciyar shi, a kwakwalwar shi, cewa abin da yake yin nan ba abu ba wai abu mara kyau ba ne, Ba wai laifi ba ne.
Daidai ne. Ba laifi bane.
To ya ma tashi ya ga ana yi, ya ga ana yi a gidansu, ana yi a makotansu, ana yi a ko'ina. To kuma kowa yana gaya mishi cewa ba laifi ba ne. Instead sai dai a ce ma matan, ke ba za ki haƙuri ba, ki rufe ma mijinki asiri, za ki fita kaza kaza. So bi da haka in za ta fita ma sai ta dan shafa hoda da zai rufe gurin ko kuma wani abu, ko kuma shi ya sa pickup da zai rufe gurin saboda kan mutane su ce matanka na dukanta.
Ko kuma in aka Ni a tunani na kisa abu aka an ce ba a fara shi haka kawai.
A hankali yake farawa.
Eh, a hankali yake farawa. Zai iya yiwa na farkon da ya duke ta, in ta je ta kai kara gida, tambayan farko da za a mata shi da ce me kika ce mishi, me kika mishi, bakin ki ma me kika like. Babu wani uzuri, ko kuma za ana ba mutum uzuri amma ba kan duka ba. Babu abin da zaka ce da zai nuna cewa eh a'a, dukan nan da ka yi fa, eh ka yi shi saboda ya kamata ne. Babu. Idan kana dukan mata ba ka da kirki ne kawai, babu. In in har kana ganin To!
Idan ma laifi ta maka, walk out of the situation. Ka bar gurin.
Sannan kuma akwai choice, akwai choice. Musulunci ne addinin da ya fito da cewa ya ba da dama a yi saki in har akwai zalunci da cuta. Idan har akwai wani situation da zaka gama kila mutum ma ba mai duka ba ne, amma matan ta maka wani irin zalunci wanda irin ranka ya ɓaci, in kaga ba za ka iya ba, raba da ita.
A rabu lafiya.
Sawwaƙi. Amma wallahi ni ba zan ɗauki ya kan baka ya wai ko me rashin kunya da ta maka, ba kai ne zaka duke ta ba. Bai taɓa fito da wani abu mai kyau ba. Kawai ka ɗauki mace ka duke ta, ko kuma ke ki ɗauki mijinki ki fara dukan shi da wani abu, ku ɗauki abu ku faffasa ma juna kai. To yanzu abin da ake gudu
Gashi nan a rasa rai.
Yanzu abin da ake gudu saboda an zo an ce mata Shikenan.
Kuma da rai ya riga ya wuce shi kenan.
Kwanaki a lokacin da ta koma gidan shi, yan uwan shi suna ta ya bar, ai ke ce matan mu, ina za ki bar yara? To yanzu ina take? Ta bar yaran.
Na farko was a warning tunda ta shiga koma har watanni.
Kawai a ta magana.
Yanzu kuma shikenan rai ya tafi. To shikenan.
Rai ya tafi, shikenan magana ya ƙare.
Abin da dama ake gudu kenan. To why me yasa za a tsaya a cikin rayuwan da zaki ga har kuma rayuwanka ya tafi? Ka ce kana tsayawa a rayuwan nan ne saboda 'ya'yanka. To yanzu ka tafi gaba ɗaya babu kai ma a doron ƙasan.
Ba ma kai da rai.
Ba gara kana wani wuri In 'ya'ya suka yi marmarin ganin ka, sa kira su ce, "Mama, ina kike?"
Sabida wannan abun.
ba.
Sannan kuma yaranka sai su tashi da wannan abin a zuciyarsu cewa babansu ne ya kashe mamansu.
Kuma al'ummar mu the same al'ummar mu sai sun mai da su kamar stigma, inda za zo ana kyamatan su.
Ya kuke ganin abin
Duk wanda ya zo neman auren mata yanzu za ci, ah, uwar da uban fa sun yi faɗa fa har wani.
Balle ma zai affecting ɗinsu mentally. It will definitely affect their mental health.
To yaro ya tashi a haka, shi ma su fara faɗa ko wani abu, kaga yaro yana wani aika aika, sai ka ce ai yaron nan ko lafiya, saboda mutum ya fuskanci wannan ne. Ka yi tunanin cewa kila a lokacin da mata da mijin suka fara faɗa har ta fara ƙona wuri, 'ya'yan suna gani. Kila 'ya'yan an ce gudu gudu ku fita waje, sun fita waje suna gani wani irin abin. Dole mutum ya samu taɓin ƙwaƙwalwa nan gaba. Mutum yana abu ka ce anya lafiyar shi kanshi ɗaya kuwa. Wallahi wannan abun gaskiya abu ne da ya kamata manya su shiga ciki. Kuma ko mun ki ko mun so, Fatima, maganan counselors ɗin nan da suke zuwa, duk da dai na ga yanzu na arewacin Najeriya ma muna samun marriage counselors sosai, mutane ƙwararru ta fannin auratayya, zamantakewa suke suna ƙara fitowa. Ya kamata a dinga tafiya bayan na islamiyya da kullum Dan mu dama mu kam a arewacin Najeriya, because na san 'yan kudu suna ma ƙoƙarin yin wannan, wanda in aka kusa aure mata da miji za su tafi kamar wurin a church ɗinsu, za a nema babba ko wani haka wanda ya daɗe a aure suna zuwa, kin gane, mata da miji su ma wancan za su na zuwa wurin su, suna dan musu wasu tambayoyi na dai su ƙara nuna cewa sun fahimci juna.
Yana da muhimmanci sosai. Ƙara fahimci juna.
Yawa. To a arewacin Najeriya na san ba ma cika yin wannan, saboda a kullum aka tashi magana ma za a ce mace ne ita ce za a mata nasiha, ita ce za a yi walima a kanta, ana ce mata ga inda aure zai zamana. Shi namiji ba a yi. Malami ma in ya fito ma dan ɗan da suke yi kullum, sai dai ka je malaman mu a maganan mata mata. In aka fito ma wasu da suka fito suna maganan maza, haka za musu ci a kai kai malam ba fa haka ba ne, an ce haka. Irin kawai abu dai da babu wani ilmantarwa sosai.
Sosai.
Aka ce namiji ne jagora a aure, to in har shi ne jagora a aure, a fahimtar da shi shi auren mana. Amma sai zamana mace ce kullum ana ce mata aure, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Shi kuma namijin ba a koya mashi haƙƙin aure a kan shi. To sai ki ga akwai zalunci a cikin wannan auren, wanda kawai saboda mace ta faɗi a ra'ayinta, ka ce kawai saboda ka aure ta ba ta da ra'ayin kanta, irin komai inta sai abin da ka gaya mata ma rayuwanta gaba ɗaya.
Rashin ilimi. To ko da kana so ta canja abu, a hankali za ka dinga introducing mata wannan abin. Da shi sabon abin da kake so ta ɗauka.
Inda za ku
Har ta samu ta ɗauke shi.
Soyayya kenan.
Ba wai kuma ko da yaro ne, in kana so ya canja wani abu da yake yi, ba wai a hankali.
A hankali da natsuwa da haƙuri.
Amma idan ka so ka yi mishi da ƙarfi da yaji, za ka ga an samu matsala, saboda sai dai ya yi a kan idonka amma ba a bayan idonka ba. Kuma ai ba hakan kake so ba. Idan kana so ka koya mai, okay, wannan abin shine daidai, a hankali zaka dinga nuna mishi, okay, ga illan wancan, ga kuma abin da yasa ake so kai wannan, a hankali a hankali har mutum ya gane. Amma duk ba ma yin haka, sai mu ga kaman wani tun daga ƙofa in zai shigo gidan shi da an ji
Sai ya gyara murya, sai iyalin shi su zama.
sai yawara, sai kowa ya kakkama abin da zai yi. Ya fi so in ya shigo ya ga kowa yana abu, saboda haka sai a yi gudu, wannan ta ɗauko taɓarya, wannan ta ɗauko turmi. In ya shigo ya ce, "Yawwara, sannun ku, sannun ku," sai ya wuce ciki. Amma da ya zaran ya shigo ya ga ana nishaɗi, ana dariya, a'a, baya To kin ga sai a hau faɗa da waye waye.
Ran shi ya ɓaci, a'a, babu. Babu. Amma Fatima, a irin wannan abin da ya kai yanayin da har mata suna mutuwa, maza wasu suna mutuwa su ma a cikin aure, ya kamata gaskiya an kai stage ɗin da ba za a zauna a ce a kai kaɗai ne za ka fitar da kanka a wani abu ba.
To kowa da yanayin.
Because akwai wani abu da so da shakuwa, kullum kuna ganin juna, akwai soyayya da mutum zaka ta mai uzuri in ya maka abu har duka, ka ta ɗaga mai kafa cewa a'a, ba damuwa, kila zai canja ko wani abu. To dole iyaye yanzu da ƴan uwa su samu, dole a jawo mutum in har ya kai ga duka. Ni a nawa tunanin, tun lokacin da ya duke ta da har ta yawara da har ta sume inna ta shiga koma inna, ya kamata a ce auren nan ya ƙare gaskiya.
Ya kamata a ce iyaye da manya sun sa baki, sun yi magana, kirawo shi, a yi mishi a yi mishi Like, a yi mishi warning ɗin nan, a ce mishi to idan abu kaza ya ƙara faruwa ga abin da zai faru, abubuwa irin haka.
Ma dukansu. Ma dukansu a hana irin ko sun ce suna son juna, a hana. Maganan duka bai yi ba. Daga 'ya'ya ma ya kamata iyaye su dan fara, in yaro aka fahimci yana da saurin fushi, a neman mai wasu aiki. Shi yasa wasu zaki ga iyaye sun sa yaran su suna koyan painting, dan a dinga dan design ɗin nan, dan drawing. Wasu kuma za a ba su ko a sa su a dan sport abu ko gudu Ko because zaka ga in ranka ya ɓaci ma, kai wani gudu zaka ji ka ɗan huce haka, kin gane? Wasu wasa su dan boxing, ya kamata a dinga yin irin wani abubuwan saboda yaro ya samu, kamar yadda kika faɗa a baya, outlet, ya samu inda in rai ya ɓaci akwai inda zai zuba fushin.
Wani abin yi Da fushin shi.
Yawwara, instead ya zo yana dukan 'yan mutum. Gaskiya Allah ya kyauta wannan abu, Allah ya kawo mana ƙarshen shi, Allah ya kawo mana maganin wayannan abubuwa. Duk ma'aurata da suke, dan Allah ku nema, in har kuna fuskantar irin wannan, a nema taimako, a nemi taimako. Gaskiya Allah ya mana maganin wannan abu. Fatima, ku da
Na gode sosai sosai. Gaskiya na ji daɗin wannan abin, ne ake kira creating awareness, saboda wayansu ma su sani, mutane kin gani da ba su sani ba cewa wannan abun ba haka ya kamata ya zama ba. In ana magana haka akan shi, zai sa wayansu ma su sani, irin tunda mutane irin ku, Da kuke da murya, kuke da tashoshi da mutane ke kallo, kuka yi magana akan shi, hakan zai taimaka sosai ma al'umma gaba ɗaya, kowa ya gane cewa hakan ba daidai bane, bai kamata ba.
Menene mafita? To Allah ya kawo mana maslaha kan wannan abubuwa. To Fatima, mun gode da zuwa tashar Kundin Sumayya.
Ni ma na gode sosai, sosai. Yawwa.
Duka duka anan muka kawo ƙarshen tattaunawa da Fatima dangane da wato domestic violence. Allah ya mana maganin shi. Sai dai in ce da Allah a bar comments, zan so in ji ra'ayoyinku dangane da wannan abubuwan da muka yi magana a kai a comment section. Sannan kuma kar a manta ba wa bidiyon nan thumbs up. Na gode sosai, ni ce taku Sumayya, sai in ce ku ci gaba da kallon Kundin Sumayya. Sai an jima.
Kundin Sumayya.
Wanda da Hausa me ake cewa?